بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 28 ga watan Zulqa'da shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 5 ga watan Mayu, ga watan Yuniyo shekara 2024 shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba irin wannan dare muna karanta wannan littafi a risala wanda Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani ya wallafa kan madhhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ma jami'an wa taqabbala Allahu minhuma.
Amin.
To muna farko na babi fi biyu' wa ma shakal al-biyu', babi na cinike-cinike da kuma abin da ya kama da ciniki. Wancan sati mun fara wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Wannan iktibas kenan, iktibas daga ayar da Allah ke cewa Allah ya halatta ciniki amma ya haramta riba. Shafi na 102. Wa kana riba jahiliya fi diyun, ta kasance riba a lokacin jahiliya ta kasance a bashi da ake bayarwa ne, imma an yaqdiyahu wa imma an yurbiya lahu fihi. In lokacin da ajalin bashin ya zo, ko dai ka biya mutum bashi ko ka ƙara mishi wani abu ya ƙara maka zamani. Wa min riba fi ghairi nasi'a, to wannan ita ce ake kira nasi'a. Ina ma riba iri biyu ce, kashi biyu ce, ribar diyun ko ribar nasi'a ko riba alfadl. Mutum ka bashi abu ya dawo maka da shi a ajali kaza, in ajalin ya zo bai da wannan abun sai ka ce to ƙara min, in ya so in ka samu in baka, an ƙara ma ajali ka ƙara min ni kuma akan abun da na baka. Koko in ba riban nasi'a ba shine albai'ul fiddati bil fidda, shine ribar tafadul. In zaka sayar da azurfa da azurfa, wato azurfa zaka bayar a baka wata azurfa, to ya kasance yadan biyad ta hannu ne, wannan ya ba da mai saya, mai bayar, mai sayarwa ya ba da a hannu, mai saya ya karɓa a hannu a nan take, yadan biyadin yani halan lokacin zaune, ba ya samu fifiko tsakanin wannan, shi ma riba ce. Wa kadhalika dhahab, haka nan shi ma dhahab. Wato riba iri biyu ce. Su ma diyonu jahiliya da dinari suke da dirham, da dinari da dirham. Mutum ka bashi dinari misali 10, ka ce bayan shekara ɗaya ka biya ni. Sai shekara ɗayan ta zo sai ce wallahi kai ma hankuri ka ƙara min wata ɗaya ko wata biyu ko wata ma shekara. Sai ka ce a zan ƙara maka amma da sharaɗi, maimakon ka bani wannan kuɗin ka za ka ƙara min dinari kaza a kai, ko za ka ƙara min azurfa kaza a kai. To wannan ƙarin nan riban shine Allah ya haramta shi. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Koko ba bashi ba ne, ciniki ne. Kana da azurfa kana son irin tashi azurfa, domin azurfa abubuwa da yawa ke, wansu ana gyara takubba da su, wansu ana haƙori, wanta kuma ana kwalliya da ita, ya danganta daga karata ɗinta. Kana son azurfa, mutum shi ma yana son naka, za ku yi musanya, to ya zama yadan biyad, nan take ka bashi naka ya baka naka. Sannan mu mithil bi mithil, a samu abun awo a gwada iyakan abun da ka bashi ya baka iyakan abun da kake so. In an samu ƙari akan wani abu a cikin wannan fahuwar riba. Wa kadhalika dhahab bil dhahab, haka nan zinari da zinari. Yace wala yajuzu fiddatun bi fidda wala dhahabun bi dhahabin illa mithlan bi mithl yadan bi yadan. Bai halatta a yi cinikin zinari da azurfa da azurfa da zinari da zinari, sai dai ya kasance yawansu ko nauyinsu ɗaya, daidai nauyinsu, yadan biyan. Ba a kula da wani irin zinari ne. Kun san zinari daban-daban ne. Akwai 18 karat ko akwai 20 nawa kuma 21 karat, sannan me 24 karat. Akwai fiye da 24? Kuɗinsu ɗaya ne? Amma matukan za ku yi musanyen 18 karat da 24 karat, za ku yi musanya sai ya zama mithil bi mithil, yadan biyad. Musulunci ba ruwan shi da kiman na 18, inda sunan shi zinari. To wani ƙari da za a samu a kan nauyi, shi wannan ƙarin shi ne riba. To me hikiman haka? Innamal bai'u mithlu riba. Ni na son 18 ne, shi yana son 21, sannan kuɗin su ba ɗaya ba. Me bambancin in ba da wannan a hana a'a sai wancan? Domin Allah ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ya cire ma irin wannan ciniki albarka. Muhiqat barakatuhu, bai da albarka. Da ko mun ci gaba amfani, wato komai hikima daga baya take fitowa, domin daga nan kusa kusa baka iya ganewa, sai an yi tafiya, zamani ya zo, sai masha Allah, sai Allah ya buɗe, sai ka ce ah, kaga abinda Allah ke ƙoƙarin koyar da mu kenan, ya nuna mana, ya fitar da mu. Wato in dai zinari kake da ko azurfa kake da, Allah ya hana ka, ya kulle kofan zinari ta jawo maka zinari, azurfa ta jawo maka me? Allah ya kulle wannan ƙofa. Azurfa ba za ta jawo maka azurfa ba, zinari ba zai jawo maka zinari ba. Amma za mu zo magana idan ikhtalafat al-ajnas. Amma zinari zai jawo maka wani abu ba shi ba, azurfa za ta jawo maka wani abu ba ita ba.
Idan aka je aka auna nauyin, sai wani ya wuce nauyi, sai shi wancan ce to ragowar nauyin da wancan ya wuce zai cika mashi kuɗin.
Da me kuma?
Zai ba shi kuɗi.
Wani me kuɗi?
Kiman wannan nauyin.
Eh, shine me kana zai bashi wani zinari ko zai bashi wani azurfa?
Naira.
Ah, ai ba mu zo maganar naira ba tukunna. Yanzu mai risala har yanzu bai zo kan maganar naira ba. Muna maganar zinari da azurfa, su ne kuɗin musulunci. Musulunci bai san kuɗi ba sai dinari da me. In an ce an ba da, an ɗaura aure, ya ba da sadaki naqadan ko naqad. In an ce naqad a fiqihu, ana nufin ya ba da ko azurfa ko me, ko zinari. Ba a san fulus ba, sai dai fulus za a mishi kiyas, kiyas yake shigo da kuɗi fulus. Za mu zo insha Allah kan wannan. Saboda haka yanzu in dai zinari da zinari ne dai, mithil bi mithil, yadan, in ba haka ba to riba ne. Wa ta'am
والفضة بالذهب ربا.
Wal fiddatu bil dhahab riban illa yadan biyad. Hakanan in za a yi zinari da azurfa, kun ga jinsi ya bambanta ko? To in za a yi shi, shi ba misil bi misil ba, sai dai ya zama mai yadan biyad. In an yadan biyadan ba komai, domin kima su daban. Za ka iya ba da dinari ɗaya a baka dinari 100, dirhami dinari ɗaya a baka dirham 100, wannan ba komai. Amma ya zama mai yadan, ba ya ko da ce juya ɗauko ba, ga nawa a hannuna, ga naka a hannunka. Amma wannan ƙarin alfidda bil zahab ɗin nan, Malik ne kaɗai ya tsananta a nan. Sauran suna da ya ce idan ikhtalafat al ansaf fa biyu kayfa shi, sauran sun ga inda zinari da azurfa ne babu komai.
Nan sabanin jinsi ne ya halitta haka.
A nan da yake an faɗe su cikin, an ambace su zikiran cikin riba. Ko da yake annabi bai ce az-zahab bil fidda ba, shi annabi ya ce al fidda bil fidda wal zahab. To amma an zo zahab da fidda fa, to shi ma ana so ya zama yadan biyad, yadan biyad.
Aka saka.
Eh.
Kuma kamar nan da aka ce yadan da yadan, wanda aka ba da misali, kamar da ka ba da misali cewa ba sai mutum ya juya ba. Akan wakalla, abin da nake so in fahimta shi ne, menene ake so a kauce ma?
Oh, ma hiya hikimatar riba ko? To akwai hikima daban, akwai illa daban. Akwai hikima daban, akwai illa daban. Amma wurin fuqaha illa suke so ba hikima ba. Domin at-ta'lil bil hikma abun nan ne, zaton yayi yawa ba a yi.
Misali ne, in mutum na tafiya ta ƙasaru, kamar daga nan zuwa Abuja ko Kano, an yarda ya yi sallan ƙasaru ko ba a yarda ba? An yarda ko? Meye illar yin yaddan ya yi ƙasaru in zai tafi? Domin abubuwa biyu sun shigo. Shi kan shi tafiya azaba ne, as-safaru qit'atu min al-azab. Tafiya kawai a ce yau zaka je Kaduna, zaka je Abuja, shi kan shi kawai azaba ne, domin abubuwan da ke tattare da tafiya na wahala, mashakka, na haɗari da sauransu. Saboda haka ga haɗari, ga wahala, sannan kuma ga ainihin ita tafiyar. To yawanci malamai sai su ce tarattubul hukum ala wasf yush'ir bil illiya. Tunda aka ce mutum in yana safar, tafiya mai nisa wanda ta kai mil 48, tafiya kenan safar. Amma ka tafi anguwa nan ka shiga wannan, Laraba ba sa kiran shi tafiya, ba safar ba ne. Sai hukunci zo ce in kana safar, sai kawo hukunci ya dora akan wannan sifa, ita ce safar. To tarattubul hukum ala sifa yush'ir bil illiya, sai ya nuna kenan wannan safar shine illar yin kasaru. Illa yani dalilin yin kasaru dan kana me kai matafiyi ne, shi yasa aka ce kai kasaru, ba dan wahalan safar ba ne, ba dan mashakka ba ne, ba dan wahalar ba ne. Domin me? Balle yanzu wanda zai yi tafiya kamar masu alhazan nan da ke tashi daga Abuja su je Jidda cikin jirgin sama da air condition da abinci da komai, ya halatta su yi ƙasar? A shi kai mai tambaya, kai nake tambaya. Eh, ya halatta su yi ƙasar ba? A eh.
Saboda ba mu shakka, kaga bai halatta shi ba, amma saboda tafiya ne ya halatta shi.
A yanzu kai wani zai tambaye ka ya ce gashi ina airport za mu je abun nan Jidda, in yi kasaru ko kai in yi me zaka ce mai?
A na ce ƙasar.
Zaka ce kasaru. To amma cikin jirgi akwai wahala?
Ba mu shakka.
Eh?
Ba wahala.
Ba mashakka. To kaga sai fuqaha su ga cewa gashi tunda illatul qasr safar ne, sun su ce to ko da an samu tafiyan da babu wahala, har yanzu za a yi kasaru don illa menene? Tafiya. To ga wani lebura an ba shi diga rijiya cikin rana, zai kasaru? Eh? Ba zai kasaru ba, amma wahalar da yake ya fi mai tafiya. Sai muka samu mashakka nan amma babu kasaru. Ashe ita mashakka hikima ce, hikima ba illa ba ta yin kasaru. Kun gane alhikma ta rabu da mai illa. To an zo riba, me illar sa riba cikin zinari da azurfa da kuma za mu zo wa ta'am min al-hubub da abu abinci, kuma shi ma abincin aka keɓe wani abincin ba duka ba, aka ce lallai riba na shi ciki. Sai malamai suna neman illa, domin da illa ake mai hukunci, ba hukunci da mai hikima. Na zinari da zahab kowa malamai manya guda huɗu dama su ne malamai a immatul fuqaha, malamai limami na mai fiqh su ne a immatul. A wayannan mutanen da suke kira ana ta rigima a kansu, ai ba imma ba ne, ai fuqaha wal ulama, amma laysu min al a'immatil fuqaha. Ka fahimci abu? In ka ce Ibn Taymiyya ba imam ba ne fil fiqh, in ka ce Ibn Hajar ba imam fil fiqh, al Ghazali laysa bi imam fil fiqh.
Ana maganin al'immatul fuqaha, al'immatul arba'atul mujtahidin, su waye? Abu Hanifa, Malik da me? Shafi'i da Ahmad. To su ilimin su ya zo muna mutawatiran, babu shakka, ba mai iya tusa ƙarya yi ma Malik ko Abu Hanifa ko Shafi'i. Amma banda su a babin fiqihu kowaye ana iya mai ƙarya. Banda su a babin fiqihu, Ibn Abbas ana iya mai ƙarya. Ƙarya zunzurutun ƙarya a ƙirƙiro ta a ce Ibn Abbas ya ce, a ruwaito ka gan shi cikin can ka gan shi, amma duk ƙarya ne bai ba. Wani ba ku misali, muna da rai nan mun yi rayu da malam, wani mutum zai zo yana yaba malam, ka gane? Ba wai bai son malam ba, yana son malam ne kuma yana yaba shi, amma zunzurutun ƙarya ce. Haka dan adam Allah ya shi, wani yana da wahami, wani kuma ifrat al-hubbika li shay, hubbika li shay yu'mi wa yusum. In kana so abu sai kullun kana ji in ka faɗe shi yanda yake kana ji ka rage ma wancan abun kaifi, sai ka ƙara me na gaba shi ma ya mai ƙara me. Shi yasa aka ce ba abin wani mazhab in dai a fiqihu ne sai wayannan guda huɗu, domin sun amince ba za a yi ma mutanen me ƙarya ba. Nan malam suke da yawa yake cewa kun ga wayannan ɗariƙun nan da shehunan ɗariƙun nan, ina kyautata zaton mutanen alheri ne, domin ya ce yana da wuya ka ga mutane suna ta bin mutum haka kawai ba su ga wani abun alheri tare da shi ba, sai dai me su mabiyan ne ke ƙara ƙarerraki suna jinginawa zuwa ga wayannan me shehunai, domin mai shehunan nan ba su bar wani littafi wanda yake babu shakka cewa su suka ce ba. Misali Tijaniya, babu wani littafin Ahmad Tijani wanda ya ce gashi nan da gaske ya ce shi ya rubuta shi kuma ya zo mutawatir har musan menene ra'ayin shi, babu. Saboda ka min haisu sanad, as-sanad al-mutawatir na fiqh, sai zama in dai Allah kake so ka bautawa kuma kana so ka yi salafiyya ta gaske, ba kuma ta wannan shubha da ta zo musu ba, baka da makawa ko kai ka bi Abu Hanifa wanda yake asalinta daga Ibrahim Nakha'i da har zuwa Abdullahi bin Mas'ud, mutanen Baghdad, ashabun ra'ayi masu yawan kiyasi. Shi ma ya nuna maka duk inda nassi yayi na ƙasi, Allah ya ba ɗan adam hankalin da zai gane inda zai cika. Me zan ce? Kun ga abin da yake ƙoƙarin cewa? Don wani zaka zo suna ce a'a wai na sabon ra'ayi ne, a'a su ma alhaq mutane wanda suke tabi'ai, manya-manyan malamai. Abu Hanifa jigajigan malamai ne ke koyarwa, ba wai duk za su taru akan manhaji wanda yake bata la. So mazhabin ra'ayi, mu kuma tamu mazhabin Madina, mazhabin hadith, mun dogara a hadith, inda hadith ya gaza sai mu saka ra'ayin. Inda su kuma can ra'ayin ne a gaba, domin hadisin ya zo koya in ya saba ma wannan ra'ayin, ra'ayin za su bi, ba za su bi hadisin nan ba. Domin su ce ai ba a banza ba ne Allah ya ba ɗan adam hankali. Hankalin nan da shi na musulunta, da shi na gane annabi, da shi na yi kaza, da shi na yi kaza, da shi na gane Qur'ani gaskiya ne. Yaya shi ɗin nan ba zai nuna mu hadisi ba gaskiya ba ne? Hankalin ko ba da hankali ka gane Qur'ani? To haka nan zaka gane hadisin ba gaskiya, in gaskiya ne ba gaskiya ba. Hankali shi ta ma hanya ce, kuma la da'an fiha, kuma salaf sun tafi akan ta. Mazhab ce fiqhiyya mu'tarafa. Shi yasa wani lokaci zaka ga malamai in suna su ƙarfafa dalili sai su ce wa hadha ja'izun shar'an wa aqlan, shar'an wa aqlan. Iya in ka ji malami ya faɗi haka, wato ya ƙure ka kenan, ka baka da wata ƙofan sukan wannan hukunci. Ya dace da shari'a kuma ya dace da me hankali. Iyakan ka kulle ƙofan dalili. Ko ka ji ya ce wa yarfuduhu wa shar yarfuduhu wa aql, shari'a na kin shi kuma hankali na ki. Hankali haba, to shi za mu zo mu juye mu zama abun nan. Allah shi ne da mu. To kan mai muke?
To wayancan na fidda da zahab, to abin da yake ƙoƙarin na muku, hikimar haramta riba sai daga baya ta bayyana hikimar. Ko da ke malamai sun faɗa, sun ce litawfiril mal, don kuɗi ya wanzu, kuɗi ya me sun faɗa, kuɗi ya wanzu. Domin in ba a hana riba ba, mai zinari shi zai ƙwace zinarin kowa, mai azurfa ya ƙwace azurfan kowa, mai gero ya ƙwace dukiyar kowa. Amma da aka kawo ƙaidi aka ce in kana da zinari bai haihuwa, in kana da azurfa ba ta haihuwa, sai me zai haife shi? Kasuwa kawai za ta haihuwar da shi. Kaga dole ka ɗauki zinarin ka kai shi mai a yi wani abu ba da zinari ba, sai dukiya ta mai ta wanzu. To yau ɗin nan kafin ilimin mai kai wurin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiya za ta wanzu, duniya ba za ta tashi ba sai yafidul mal, kuɗi zai yawa har mumini abin da ke damun shi, waye zai karɓi zakka, waye za ka ba kuɗi zakka ya karɓa? Domin Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kai za a zo wannan zamani tunda ya ce mumini, ashe kuɗin nashi na halal ne ko? Amma yana neman mai zakka, wannan rukunin zakka zai ɓace, ba fakiri da za ka ba zakka. Ashe wannan zamanin abinda ake tsoro na zakka ta tauye kuɗi, wani abu zai zo ya cire abin da ke tauye kuɗi, sai kuɗi ya zama ya wanzu, kowa ya mai ya fidul mal, kowa ya mai ya samu kuɗi, kowa ya samu kuɗi. To wallahi kuɗi duniya yanzu da ke muke yanzu nan ake yin kuɗi, yanzu ake dukiya, yanzu ake ƙoshi. Wannan mu yunwan da muke da wannan wahalan, wata 'yan wahala ce 'yan kaɗan mu muka sa wa kanmu. Ina fara kun gane. Ɗan wahalan nan da muke yi, mu muka sa wa kanmu. A'a, ba mutane suka sa wa kansu, kuma za su gane su suka sa wa kansu, kuma mutane insha Allah za su yi maganin, kuma insha Allah za a zo ya kuɗi za a zo. Amma ni mu tsauranmu da wannan kuɗin shine za ka zo kuma ka lalabi addini a wurin mutane ka ga ya ɓace. Ka lalabi addini wurin mutane ya ɓace. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Da mutum ya arziki ya wadata baya buƙatar komai, shikenan sai lahu. Kun ga tura yanzu ba abin da ya dame su sai wasanni ko sun ƙoshi ne. To wannan tsarin tattalin arzikin turawan nan ba su same shi ba sai 1972 shugaban America Nixon ya ce zinarin nan da azurfan nan, masu dirasa economist ba wai don addini ko na ba, don son duniya ta gwanzu, suka ce ba abin da ke kawo talauci a duniya ya hana economic expansion sai zinari nan da azurfan nan. Me yasa ba za mu bar ma mu'amala da su ba, mu yar da su, mu mai da su su ma kayan haja, commodity? Shine president na America ya ce to yanzu dala an cire ta daga silver ce ko mai, an cire ta, ba gold ba copper, kawai ita stability na gwamnati ne da kuma ƙarfin economy mu shine ƙarfin dala, amma ba ruwanta da zinari kuma ba ruwanta ne. Ana yin haka sai America arzikinta ya bunƙasa, ba kawai America ba, duniya ya haɗiye.
Ashe da mu ne muka fara yarda zinari da azurfa don bai kawo wani abu, yamhaqullahu riba, domin a zinari da azab take da shi. Da mu ne tuntune muka yi watsi da zinari da azurfa, muka adopting kuɗin da kawai gwamnati ke bashi kima, da tuni mun haɗe duniya da mai da arziki. Kun fahimci abin yanzu? Shi yasa har yanzu duk wanda zai ce shi gold da silver yanzu da azurfa da abin nan, har yanzu yana kawo cikas a tattalin arzikin ƙasa. Domin Amerika da aka yaƙin duniya na farko, kun ga karantawa labari, kun ga karantawa tun da ina da nake karanta yadda Turawa suka zo suka rusa daular Usman Dan Fodiyo, ina karatu na ina kuce na ce, to me yasa wai lokacin su ma ba za su sa wani ya shiga Turai ya je ya ga me suke yi na kere-kere, don kasu zo su ba mu mamaki? Domin Bature ya zo muna da bindiga ce muna ta mamaki, mu ga mu da takobi da kibiya da mashi, suka zo suka bindige mu suka ƙwace mu. Minti 30 yaƙin cin garin Sokoto. Nake tunanin lokacin me yasa su tuntuni ba su ma suka je suka ga yadda ake wannan bindiga ba, ina mamaki. Sai kuma yanzu da na ƙara fahimta sai na ce to kamar lokacin ɗan Fodiyo da lokacin musulmai mu na zamanin nan suna can suna bacci, Turawa na can na ƙere-ƙere. Har yau ɗin nan nake gaya maka, har yau ɗin nan da ni da ku da mu ɗin muna nan muna bacci, Turawa na can na me ƙere-ƙeren. Har yau muna bacci, su babu mamaki. Da aka ƙara yaƙin duniya na farko sun kashe kuɗi, yaƙi ya talauta arziki kakaf. Sai masu ilimin economy nasu suka ce to akwai wani abu, in economy ya yi ƙasa yana so ya wurgaje, duk mai wani ɗan kuɗi yana son ya je safe haven, kuɗin nan nashi da ke ɗan hannun shi ya kai shi inda zai tsira daga lalacewa. Kamar mu ɗin nan yanzu da naira ke sama ta yi mai ƙasa, a ce kana da wasu nerori can masu yawa, za ka yinka neman ina za ka mai da su ka tsare su. Yanzu ana mai da su dala kuma ana mai da su zinari. Sai America suka gane cewa economist, in mun bar mutane suna sayan zinari lokacinsu, don su da dalan ne, in mutane na sayan zinari, kowa zai je sayi zinari azurfa, zinari azurfa. Sai market, tun market ɗinsu industrial market ce, kere-kere abubuwa shine arzikin ƙasa. Za a cire kuɗi a sai gwal. In gwal ɗin ka je ka ajiye a gidanka, shin ka ajiye gwal a gidanka yana taimakon tattalin arzikin ƙasan wurin? Ba dukiya ce ka tara gida ba? Tana da amfani? Sai America suka yi doka, Senate, an haramta sayan gwal, an haramta sayar da gwal. Saboda ka dole kuɗinka ka kai shi na kasuwa. Ta haka kuma economy ya sake dawowa, don an hana mutane sayan mai. Amma yanzu da ya ƙarfi ya komai, gwal kaman haja ne, kaya ne yanzu, kaya commodity ya zama commodity. To sai da gwal ya zama commodity sannan aka yi arziki a duniya. Yau akwai wani malami zai ce a mu dawo dirham wa dinar, wai su ne kuɗin musulunci. La, kuskure yake. Dinar da dirham ba na musulmai ne. Annabi ya zo ya samu dinar, annabi ya zo ya samu mai dirham. Kuɗin Romawa ne da kuɗin mai Farisa, mu babu da shi. Sannan kuma babu ganin da shari'a ya takaita su yadda ba sa motsi, ba sa karuwa. Akwai wani ishara, akwai wani abu da su. To da duniya ta basu gaba ɗaya yanzu ba amfani da su, duk wanda ya tara su da ya tara Abun nan to shikenan, ga arziki ne ya wanzu. To shi yasa in an yi wani kuɗi yanzu wanda yake ya zama mutane suna iya gudu daga kasuwa su cire kuɗinsu daga kasuwa su je su ajiye shi, to wannan zai zauna matsayin gwal kuma zai cuci economy ne, ba taimakawa economy ba ne. Ku yi tunani, ku yi tunani. To Allah shirya da mu. To wa ta'am, eh? Commodity shine kayan haja. Me kake sayarwa? Magunguna ko? Ya zama kaman kayan da kake sayarwa da maguna kawai. Kuɗi ne? To haka ya zama. Su ƙasashe da yawa ma sun yi watsi da gwal ɗinsu, bai da amfani. Kuma duniya bata san arziki ba sai da aka yi watsi da me? Sai da aka yi watsi da gwal. To duk da haka aka ce, shin tura da suka yi arzikin nan da gwal ɗin suna yin alheri ne da kuɗin? La. Me suke yi? Fasikanci, ilmananci, barin Allah da kuma taimakawa shaidannun mutane a duniya, shi suke yi da shi. Amma mu da mu ne musulmi muke da wannan kuɗin, me za mu yi? Za mu taimaka kuɗi a kira mutane zuwa gawa, zuwa ga Allah, kuma a yi adalci tsakanin me? Kun gane bambancin? Saboda haka wani kada ya zo yana ce muku a wannan economy, western economy. It's not western economy, it's a modern economy. Modern, ba western ba ne, modern ne. Domin ma turawa ba sun kasu kashi biyu ba, ga western bloc, ga eastern bloc ko? Ta yi da using the same economic system da ya ƙarfafa su. China the same thing. To mu sai mu koma baya kullum, mutane raji'iyya, kullum mu koma baya, mu koma baya. Gashi shari'a mu ta bayyana mana, ta fayyace mana yadda za mu yi. Allah shirya da mu. To wa ta'amu min al-hubub al-qitniyya wal qitniyya, shi kuma abinci, duka abinci wanda yake ƙwaya ko ƙwaya, kamar a ce ƙwayar tsaba. Yanzu abun nan wake zaka ce mai tsaba? Eh? Sai da eh? A'a. Ana samun tsaba ta wake?
Ai dukkan su malam suna cikin zangarniyar su ba a ce musu tsaba. Har alkama ma tana cikin
Zangarniyar na ke ce mata?
Alkama ko ake ce mata. Amma
Ta amma abinci suna so su ce maka akwai abinci wanda yake hubub, wanda yake a Hausa hubub zaka ce mishi tsaba. Wal qatniya, qatniya su ne irin su wake, su gyada da irin wayannan abubuwan nan wanda ke ƙwaya. A ba lalle akwai wanda bai da kwasfan, amma dai abin da yake ƙwaya ce. To dukan su biyu, wayannan biyun, wa shibhihima da irin su, mimma yuddakharu, da sharan ɗin ɗaya ana ajiye shi, yuddakharu ana sa shi cikin buhu a ajiye ya wata 6, ya shekara 1. In ba a sa buhu ya ajiye to bai shiga ba. Min qut, kuma ya kasance qut abincin ci ne, ba wai ana cin shi ba, ma'akul. Akwai bambancin ma'akul abin da ake ci da kuma qut. Qut shine abin da mutane ke dogara da shi su ci. Misali kuka, ana cin kuka ko ba ci? Ana cin kuka ko? A miya ko? To amma zaka zo mutum ya zo maka bako kawai ka kawo mai kwaɗon miya ka ajiye mishi da ruwa ya sha? Dan me? Ba qut ba ne, ma'akul wa laysa biqut. Amma ka kawo mai gayan tuwo zai iya ci. To ana nufin qut abu gaya, gayan abu wanda ake ci sosai a ƙoshi, kamar alkama, kamar shinkafa, kamar wake ko?
Kamar gero.
Eh?
Gero, fura.
Gero ana tuwo da shi ko?
Ana yi.
Eh, ana abinci da shi. Qut ne, qut. Inda muka ta rikici a nan shine soya beans. Soya beans qut ne? Amma ma'akul ne.
Ma'akul ne.
Ana cin shi amma ba me? Amma ba qut ba ne.
To kun ga a nan soya beans bai shiga ba, amma kuma zai shiga wani wuri ana tatse shi a yi me? A'a, ana mai da shi, amma man shi an dogara da shi kamar man gyaɗa? Eh? Yanzu ka je kasuwa gashi nan? Eh? Ana amfani da shi soye-soye da komai fiye da man gyaɗa? Ah, to ya shiga ta wurin man shi. Ya shiga ta wurin man shi. Au qutin au idamin, ko abin da ake hada shi da qut, abin da ake hada shi da abinci wanda za a ci. To duka wayannan la yajuzu aljins minhu bi jinsihi illa mithlan bi mithl yadan bi yad. Duk irin wayannan abincin nan da muka ambata bai halatta a yi musanya, a yi ciniki da su, sai ya kasance jinsin shi da jinsin su iri ɗaya. In ya kasance jinsi ɗaya ne, sai dai ya zama mithlan bi mithl yadan bi yad. Ya zama in awon su ne, kwanon su kwanon su, bokitin su bokitin su, gram gram ɗin su, kuma yadan biyar nan take a yi musanya. In ba haka ba, riba ta shiga. Wayannan abincin, in kun lura, duk abinci ne wanda al'umma ta dogara ta rayu da su, ko wanda ba dogara ya rayu da su sai aka cire su. Wanda ya ƙara nuna maka hikima, ba illa ba, hikima. Ashe don kada wani ya yi amfani da geron shi ya ƙwace mutane gero, ko ya amfani da gyaɗan shi ya ƙwace mutane gyaɗa da irin wannan abubuwa.
Yanzu misali, kamar yadda ake da shinkafa mai kyau da kuma shinkafa
mara kyau.
Sai ina da misali kamar buhu biyu, wanda wannan kuɗin buhu biyun nan shine zai yi buhu ɗaya. Kenan ba zan iya zuwa in ɗauki wannan buhu guda biyun ba in ba da a bani shinkafa mai kyau buhu ɗaya ne.
Ba zai, haramun ne. Wannan shine ainihin riba.
Amma zan iya ce ma mai shago, ga shinkafa ta nan buhu biyu, ka siya.
Ka saya ka bani kuɗi naira.
Kuma sai in siya.
Kuma sai ka karɓi kuɗin naira, ka karɓi kuɗin naira a hannu cash. Sai ka zo ka ce ina son wancan buhun, nawa ne? Wani ciniki daban. Kaga wani midiya ya tsage tsakaninsu, an canja shinkafa da kuɗi, nan kuma kuɗi da mai shinkafa. Amma in su direct tare ya zama riba. Ana yi ko?
A sosai.
Ai shine ainihin riba.
A'a malam, wannan ba dai karɓi kuɗin ba ne kawai dai an
In dai jinsi ya zama shi yasa.
Kawai dai abin da ya ce shine, to ina son taliya da wannan da wannan da buhun shinkafa.
A'a, in ya ce ga buhun shinkafa biyu, ba ni taliya, ba ni gero, ba ni wanda ya yi, amma a nan, amma yana ambatan shinkafa ta shigo, riba ta shigo. Tunda jinsin su ɗaya.
Akaramakallah. To mun zo za mu yi canjin ne, sai na je shagon shi, sai na ce ina da shinkafa a gida, ina so ka canza min da nan haka. Sai ce to tafi da shi, sai ka aiko mun.
Shi ma riba ya shigo. Dan ta'khir shine ce ku duba gani, wala yajuzu fihi at-ta'khirun, jinkiri ma ba so, sai dai yadan biyad. Wala yajuzu ta'amu bi ta'ami ila ajalin kana min jinsihi aw min khilafihi. Shi ma bai yiwa ka zo ka ce ga shinkafa na baka buhu ɗaya 50 kg na baka shi, za ka bani buhun gero gobe, ajali wato gobe, ko kun zo ajali gobe, ko kun ga jinsi ya zame, saboda haka ba sai sun zama daidai ba. Ko misali ga buhun shinkafa amma za ka bani buhun gero biyu misali, ya an yadda, amma ya zama yadan biyad. In ka ce a'a gobe ne zan kawo geron, riba ta shigo. Eh, jinkirin shine in na abinci ne, abin da ake ci, at-ta'am bi ta'am ila ajalin kana min jinsihi aw min khilafihi.
Kana mimman yuddakharu aw la yuddakhar, ko da ba a ajiye shi, sifan riba abin nan baya halatta ko da ba a ajiye shi. Kaman ga buhun shinkafa, dalla gobe zan baka kason doya guda biyu gobe. Wannan cewa gobe zai bayar, riba ta shigo. Amma ya ce eh, ina ji. Zai me? Ita wayar abinci ce ci ake yi? Eh? Ana magana abinci, ana magana abinci ne, kai ka kawo abin da ba a ci. Za mu zo kan shi, hankuri. Eh. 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 Eh, gero da masara ba babu komai. Gero da masara babu komai, domin jinsin ya rabu. Ashe kenan in ana maganar riba dole sai an yi maganar jinsi. In jinsi ya zama ɗaya, bayan ya zama ɗaya sai aka samu ƙari ko jinkiri a jinsi, shine riba. In ka cire jinsi to riba ta faɗi. Nan ka ce da gero da me? Da masara, jinsin su ɗaya. Saboda haka duk yadda kuka canja, in dai nan ne take aka canja shi nan take, babu laifi. Sai dai jinkiri ne shi kuma nan ne riba ke shiga.
Malam, tuban ta ba.
Eh?
Tuba, tuba.
Tuba.
Tuban riba, mutum ya yi sai ya ji abin da aka ce ba ki. Mun gaskiya malam, wannan na maganan canje-canjen shagon nan Zai yi wahala a samu mutum 10 za su sani, domin wani yana ma da shi ne mai shagon ya yarda da shi, zai ce oke, ka samai a moto ka bada kuma a zo a kawo.
Eh.
To ya mutum zai tuba in ya ji haka?
A to ai tuba daman shine mutum ya kada ya sake kuma ya ɗauka wancan jahilcin shine ya yi istighfar ya tuba ma Allah.
Malam, za ka iya ba da shawara ga shugabannin kasuwa, don na taɓa karantawa cewa sai na Umar ya kasance yakan shiga shaguna shaguna sai ya tambaye mutum irin waɗannan tambayoyi na biyu. Ya kasa ansa sai sa a rufe ma shago, ce kana ciyar da musulmai ne. Kamar zai kyau a ba da shawara ga masu kula da shagon wannan kasuwanni, in za su iya wakilta wanda zai dinga tabbatar da wannan a kasuwannin musulmai, kamar irin Kano misali za a ce duk musulmai ne.
Kamar Hizba.
Kamar Hizba.
Eh. Dama akwai ai Hizba asalin a kasuwa take. Hizba ta zama tana shiga kasuwa. An Hizba, muna da jama'a na Hizba ba? Cikin aikin su shiga kasuwa. Cikin aikin su shiga kasuwa, sun gabi kanti kanti suna nuna ma mutane aibi na cinikin da suke yi na haramun.
Ba a ba su haɗin kai ba.
Eh?
Yan kasuwan ba su ba da haɗin kai. Kuma gwamnati ba ta marawa, mafi yawancin gwamnatoci malam ba su mara baya. Da aka in ma ɗan Hisba ya shiga haka zai fito.
A'a, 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 in ka ce za ka je ka saka doka, yana daidai ka ce za ka je ka yi wa'azi a ce ba za ka ba ba. Ba a shiga da ana ma mutane wa'azi a kasuwa? Masu wa'azi suna shiga ko? A to, ai mai wa'azi shine Hizban. Amma ya ce ya yi enforcing wannan, a ba zai ba su yadda ba. Sai dai ka ce malam wane, to kaga irin wannan mu'amala da ake yi kuskure ne. Wannan haramun ne, ga ya zan yi, to ga yadda za ka yi. Eh? Shi ne ai, ya to, sai dai a je akan babin nasiha, amma ba babin tanfizi ba. Eh.
Mutum ne bani buhun shinkafa tana da kima kamar naira 60,000.
60,000.
Sai na ce mai to gobe in na dawo kasuwa ka zo ka karɓi doya na 60,000 ɗin. Ya yi haka?
Gobe ka ce ko? Ajali ya shigo. Ajali ya shigo. Ka je ka ɗauko doya ka, sai ka shirya ka zo ka ce ga doya ba ni halan.
Kuma ana cutar mutane da yawa. Ah, ina wala da mu an ta rikicin, ana dai rikici don ba ma yin yadan biyad. Mutum ya sayar maka da abinci, tirela ce ta fito daga Kano, kai kana nan ya sayar maka, ka zo ta zo a buɗe abincin ma a same shi ya lalace. Eh, domin ba ma bin wannan ka'ida.
Allah ya sauwa.
To ina ne a tsaya nan ko?
Eh, mun kwana nan. Babu ko.
Ok, eh, bari.